'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan manzo sallallahu alaihi wa sallam, muna faɗakar da kawunan mu cewa, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu tsaya da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, sa'an nan kuma mu ƙaurace wa abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu. Lallai sanin kowa ne, ɗan adam duk tsawon rayuwarsa a kwana a tashi matacce yake. Babu makawa, dole ne a ce mutum ya mutu. Sa'an nan kuma lallai mafi tsadan lokacin da ɗan adam ke buƙatar taimakon ‘yan uwansa, babu kamar lokacin da za a sanya shi a cikin kabari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kabari ko ma ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma rami daga cikin ramukan wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don haka a lokacin da ɗan adam ya rabu da duniya, za a kai shi kabari, a wannan lokacin ya fi buƙatuwa zuwa ga taimakon ‘yan uwansa. Don haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana a cikin addinin Musulunci mu tsaya da waɗansu ayyuka ga duk ɗan uwanmu wanda ya rabu da duniya, mu aikata waɗannan ayyukan saboda waɗannan ayyukan su amfane shi a cikin kabarinsa da ma ranar tashi alƙiyama. Daga cikin waɗannan ayyukan, za a wanke wannan mamacin, sa'an nan kuma a sanya masa likkafani, sa'an nan a yi sallah a kan shi, sa'an nan a kai shi makabarta, sa'an nan a binne wannan mamaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya jibinci wanke gawar mamaci, sa'an nan kuma ya ɓoye wani abin da ya gani, idan ya ga wani abin da yake mara kyawu a tare da wannan gawar, ya ɓoye wannan abun, bai tona masa asiri ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa a lokuta daban-daban daban har sau 40. Kowane lokaci kuma Allah kaɗai ya san adadin yawan zunuban da za a gafarta wa wannan da ya aikata wannan aikin wanke gawa. Ba a bayyana ga iya zunuban da za a gafarta masa a kowane karo ba, amma Allah dai ya, Annabi ya shaida mana cewa Allah zai gafarta masa a lokuta daban-daban har sau 40. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sa'an nan kuma a gefe guda, shi wanda ya tsaya da wannan aiki na suturta wannan mamaci, a masa wanka a suturta shi, sa'an nan a yi sallah a kan shi, a kai shi makabarta a binne. Akwai fa'idoji masu ɗumbin yawa ga shi wanda ya tsaya da wannan aiki, bi ma'ana wanda yake raye. Daga ciki akwai wanke gawa da sallantar gawa da zuwa makabarta a binne gawa, yana daga cikin abubuwan da za su tausasa duk zukatan waɗanda suke raye daga cuta wanda take ta ƙeƙashewar zukata. Musamman idan mutum yana jin ƙeƙashewar zuciya, ya yi ƙoƙari ya rinka halartar jana'iza, ya rinka zuwa makabartu inda ake binne mutane. Hakan zai tausasa masa zuciyarsa. Sa'an nan kuma zai samu lada mai ɗumbin yawa. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya halarci jana'iza, ya tsaya har aka sallaci wannan gawar, to wannan mutumin yana da lada tuli guda. Wanda ya halarci jana'iza aka yi sallah tare da shi, sa'an nan kuma ya raka wannan gawar har aka je aka binne wannan gawar, Annabi ya ce yana da lada tuli biyu. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, menene tuli biyu ɗin nan?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman a ce manya-manyan duwatsu guda biyu. A wani hadisi na daban wanda Abu Hurairah ya rawaito har wa yau, Annabi yake cewa duk wanda ya raka gawa, duk wanda ya raka gawan musulmi ba don komai ba sai don imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawartawa wanda ya raka gawa, sa'an nan kuma don neman samun wannan ladan da aka alƙawartawa wanda ya raka gawa, ya tsaya da wannan gawar har aka sallaci wannan gawa, ya bi wannan gawar har aka gama binne wannan gawar, to lalle wannan mutumin zai dawo da lada kwatankwacin tuli biyu. Annabi ce kowane tuli guda ɗaya kamar girman dutsen Uhud. Amma wanda ya sallaci gawa kawai sai ya yi tafiyarsa, to bai tsaya aka binne wannan gawar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ya dawo da lada kamar tuli ɗaya, wato ya samu lada dai kamar girman dutsen Uhud guda. Don haka ya ku bayin Allah, mu san cewa ninninka ladan nan da Allah Maɗaukakin sarki yake yi akan waɗanda suke sallantar gawa da waɗanda suke raka gawa su je su binne, ba komai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ruɓanya wannan ladar ba sai don saboda ya zamana muna kuɗaituwa, muna gasa, muna ƙoƙari wurin zuwa sallantar gawa da kuma zuwa a binne gawa. A duk lokacin da aka ce waɗanda suka yi sallah a gawa sun ƙara yawa, to haka nan shi mamaci zai ƙara samun wato alkhairi a game da waɗannan waɗanda suka sallace shi. Wato bi ma'ana idan mutane kaɗan suka sallaci gawa, to alkhairin da wannan mamaci zai samu bai da yawa. Gwargwadon yawan adadin mutanen da suka sallaci gawa, gwargwadon yawan alkhairin da zai samu. Don haka akwai buƙatar idan aka ce ga gawa za a sallaci gawa a je a binne gawan musulmi, mu yi ƙoƙari mu halarci wannan sallar saboda samun wannan ɗumbin lada. A gefe guda kuma mu ba wannan mamacin guzuri wanda yake daga wannan guzurin an ba shi iya guzurin da za a iya ba shi a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ya ku yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mamaci wanda al'ummar musulmai za su sallace shi, yawan wannan al'ummar kuma sun kai mutane 100, dukkan mutane 100 nan sun tsaya suna neman masa ceto a wurin Allah, face Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ceton wannan bawa. Idan mutane 100 suka tsaya akan gawan mamaci suka sallaci wannan gawan gaba ɗaya suka neman masa ceton Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ɗau alƙawari zai ba su wannan ceton. Don haka ya ku uwa masu girma, a zamanin da ya shuɗe musulmai sun tsaya da waɗannan ayyuka na ibada gurgudun iyawarsu. Amma a yau ɗin nan da muke a ciki, an wayi gari abokan gabanmu sun mana shishigi a cikin waɗannan al'amura, sun yaƙe mu akan waɗannan ayyuka na ibada, suka mana yaƙi a lokacin da muke raye, haka nan suka biyo da wannan yaƙin har bayan mutuwanmu. Suka raba tsakanin mamaci da guzurin da za a masa wanda yake shine guzuri guda ɗaya, suka hana masa wannan guzuri a daidai lokacin da yake cikin tsananin buƙata na wannan guzuri. Wato a lokacin da mamaci yake buƙata a masa sallah, a masa addu'o'i, a daidai wannan lokacin kuma abokan gaba waɗanda suke maƙiya musulunci, maƙiyan musulmai, suka zo suka yi yaɗa, wato suka sa shi ciki a cikin al'amarin addinin musulunci, suka rinka hana taron jama'a, ko da gawa za a sallanta aka ce kada a sallaci wannan gawar. Ai an kai ga wani lokacin da ma ba a sallantar gawa. Da yawa daga cikin mutanen da suka rasu a watannin baya ko kwanakin baya, da yawa sun rasa samun masallata.
Illa kawai akan je a binne su, wani lokacin akan samu mutum ɗaya biyu kawai su sallace su daga cikin likitoci, wani lokacin ma ba za a samu ba. To wannan ita ce asara mafi girma wanda muka fada a ciki. A yayin da wa'annan abokan gaban suka mana cicciki, suka rinƙa yaɗa kalamai waɗanda suke ba su da asali, ba su alaƙa da addinin musulunci, suna ƙawata waɗannan zantuttuka a daidai wannan lokacin da yawa daga cikin musulmai kuma aka amsa musu. Sabida jahiltar addinin da aka yi da kuma tsananin son rayuwar duniya da kuma kayan ado na duniya. Wai kowa yana tsoron mutuwa, kowa yana tsoron rashin lafiya. Idan aka je aka taru aka sallaci gawa, corona za ta kama mutane. Idan aka yi abu kaza, cuta za ta kama mutane, mutane za su mutu. Waɗannan zantuttuka ne waɗanda suke ba su da asali. Kai hasili ma shi ɗan adam babu wanda zai rayu don ka sa takunkumin baki, ka zauna a cikin ɗaki, ba ka halartar masallaci, ba ka zuwa inda ake sallar gawa, ba ka zuwa kasuwa, ba ka zuwa ko'ina. Don haka sai mutuwa ta ji tsoronka? Mutuwa sai ta ƙyale ka? Ba za ka yi rashin lafiya ba kenan? To wannan yaudara ce. Ita mutuwa da rayuwa gaba ɗaya a hannun Allah suke. Allah Maɗaukakin sarki ce kowace al'umma tana da ajalin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiban mata. Idan wannan ajalin ya zo, ba za a jinkirta musu gwargwadon daƙiƙa guda ɗaya ba, ba za a ce kai ka bi dokokin da aka shata maka, don haka bari a ƙara maka awa ɗaya ko kwana ɗaya ko mako guda ko wata ɗaya, ba zai yiwu ba. Idan ko lokacin bai yi ba, Allah Maɗaukakin sarki ce ba za a gaggauto maka da ajalinka ba, a rage maka ko da daƙiƙa ɗaya ba zai yiwu ba. Ba za a ce tun da kai baka bi shawarwarin likitoci ko baka yi kaza da kaza da kaza ba, don haka lokacin mutuwanka bai yi ba, amma yanzu za ka mutu. A wannan ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya ɗeba maka kwanan da za ka yi a duniya, ba za ka mutu ba sai ka ciki da waɗannan kwanaki. Su waɗannan abokan gaba sun yi amfani da waɗannan kalmomi suka yaudari mutane cewa za a mutu ta hanyar akwai wata cuta wanda wannan cutar waɗannan abokan gaban su suka ƙirƙiro wannan cutar ba don komai ba sai saboda su cutar da al'ummar duniya. Abin da yasa ake danganta wannan cutar cewa su suka ƙirƙiro, saboda dama da daɗewa sun sha ƙorafin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita al'ummar duniya, Allah ya halicce su ba tare da ya ba su arzikin da za su wadatu a duniya ba. Ko ba haka ba? Wa suke zargi? Allah subhanahu wa ta'ala suke zargi. Allah ya halicci mutane sun yawa, abincin duniya bai wadatar mutane, iskan da za a shaƙa ba ta wadatar mutane, yawan mutane ya gurɓata iska da makamantansu. To mutumin da ya zargi Allah da yawan al'umma, ya umarci mutane a rage yawan haihuwa, wannan mutumin idan aka danganta waɗannan cututtuka da cewa ƙirƙiro suka yi, ba abun mamaki ba ne. Sa'an nan kuma zargi a yana a mahallinsa. ‘Yan uwa, mu fahimci waɗannan abubuwa da kyau. Ita ma lafiya da rashin lafiya gaba ɗaya a hannun Allah Maɗaukakin sarki suke. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, babu wata musifa wanda za ta samu duniyan nan da muke a ciki, ta faɗo wa duniya ko wata al'umma, face Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya halicci wannan masifar, ya halicci kuma lokacin da za ta faɗa wa duniya tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniya. Don haka duk abin da shawarwarin da za a baka waɗanda za su shafi addininka, addinin musulunci, to waɗannan shawarwarin ba su akan tafarki. Amma a waɗannan shawarwarin idan ba za su shafi addininka ba, baka da matsala. Yanzu alal misali, sanya takunkumi ba zai shafi ibadarka ba.
Da haka babu laifi idan ka sanya takunkumin bakin nan ka zo kai sallah, babu laifi. Amma a ce ba za a haɗa sahu ba, ko kuma a'a kada a yi yawa, wannan ya shafi addinin mu. Don haka wa'annan abubuwan ba su da amfani. Kai hasili ma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ma akwai cuta aka baka maganin wannan cutar wanda an jarraba wannan maganin yakan warkar da mutane da izinin Allah, kace kai ba za ka sha wannan maganin ba, kai dogaro ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka fi kowa ma ƙarfin imani. Kana cikin waɗanda ranar tashi alƙiyama, ana tashi alƙiyama za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba. Ina mu da yau za a ba da labarin akwai cuta a wani yanki na duniya mu ƙaurace wa masallatanmu? Ina mu ina samun irin wannan darajar ranar tashi alƙiyama? Tsoron mutuwa ya mana yawa, kuma mun san cewa ba za mu tsere wannan mutuwar ba. Ina kakannin kakanninmu, wa'annan duk corona ce ta kashe su? Sa'an nan kuma ma kafin zuwar wannan cutar an yi cututtuka waɗanda suka ninninka wannan cutar, amma me yasa ba a mai da hankali a kansu ba? Ba a taɓa samun zamani, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbai ko magabata waɗanda suke tsayayyu akan addinin musulunci, a ce wata cuta ta faɗo an hana mutane halartar masallatai, an hana mutane haɗa sahu, an hana mutane taruwa a sallaci gawa a je a binne. Ba a taɓa samun haka ba. To tun da ko ba a taɓa samun haka ba, a zamanin Annabi cututtuka sun faru, a zamanin sahabbai haka, a zamanin tabi'ai haka, ba a samu waɗanda suka hukunta irin wannan hukuncin ba. To a duk wani malami a yau da zai zo ya ce hakan ya yi daidai da addinin musulunci, za mu ce masa ƙarya yake yi. Babu wani littafi inda za ka ɗauko ka karanta a ce maka wannan littafin idan matsala ta faru da mutane ta rashin lafiya a raba sahu, wannan ya tsaya a ba da tazara, wannan ya tsaya a yi sallah aka, babu wannan a cikin littattafan da aka rubuta na addinin musulunci kam. Duk wani littafin da za mu karanta saɓanin littattafan waɗanda suke magabata, littattafai ne waɗanda suke na bidiyoyi. Kai ba wani littafi da aka rubuta haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Idan muka biye wa'annan abokan gaban namu, za mu wayi gari a nan duniya da muke raye sun raba mu da addininmu, sun raba mu da aikin lada. Sa'an nan mu shiga kabari kuma su hana masallata su zo su mana sallah, su mana addu'o'i. Sai mu shiga kabari kufatan uratan, babu hula, babu riga, babu wando, babu takalma. A ɓangaren lada fa kenan, tun da sanin kowa ne dama likkafani za a tafi da shi. Amma a ɓangaren lada za mu koma gaba ɗaya babu da lada, ba mu aikata aikin lada kafin mu rasu ba. Sa'an nan kuma bayan mun rasu sun hana waɗanda za su zo su sallace mu su roƙan mana gafaran Allah, za mu su zo su sallace mu mu samu gafaran Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ya kamata mu farka, mu yi watsi da waɗannan zantuttukan da suke yaɗawa, mu shure su da ƙafa, sa'an nan kuma mu tsira da addinin mu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk lokacin da ɗan adam ya rasu, to ayyukansa na lada sun yanke, sai dai ɓangarori guda uku kacal. Idan ya kasance ya ba da sadaka wanda take mai wanzuwa, sadaka mai wanzuwa ita ce kamar gina masallaci, kamar gina makaranta, kamar tauna rijiya, kamar shuka bishiya wanda mutane za su rinka amfana da ita. Matuƙar waɗannan ababe ana nan ana amfana da su, to lada zai rinka zuwa yana tarar da shi a cikin kabarinsa. Ko kuma wato ilimi ya ba da wanda yake wannan ilimin ana nan ana amfana da shi, to matuƙar wannan ilimin bai yanke ba, to ba zai daina samun lada a cikin kabarinsa ba. Ko kuma ya bar ɗa nagari wanda wannan ɗin yana nan yana masa addu'o'i a bayan rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan mutum ma matuƙar ɗansa yana masa addu'a a bayansa, to wannan mutumin yana nan yana samun lada a cikin kabarinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin Alƙur'ani da cewa mu ma waɗanda suke magabatan mu addu'a, waɗanda dalilin su Muka samu addinin Musulunci. Da babu su, da addinin Musulunci bai kai zuwa gare mu ba. Duba da irin wannan babban arzikin da suka kawo mana, mu rinƙa gabatar musu da addu'o'i bayan rasuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ce wa'anda suka taho a bayansu suna cewa, ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka gafarta waɗanda suka riga mu a cikin aiki na imani. Kada ka sanya ƙiyayya da ƙyashi da gaba a cikin zukatanmu na waɗanda suke gabaninmu. Bi ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki, ka rinka addu'a Allah ya ɗauke maka gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaba da tabi'ai, gaba da waɗanda suke malaman addinin Musulunci waɗanda suka gabace mu, suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya shirye maka ƙiyayyansu da gabansu da ƙyamatarsu. Allah ya sanya maka son su da ƙaunarsu. Ka rinka musu addu'o'i na samun rahmar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce to waɗanda suka tafi akan waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'u su ne waɗanda suke musulmai na ƙwarai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin musulmai na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsayuwa akan ayyukan addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya cire mana tsoron mutuwa, ya cire mana kwaɗayin son duniya, ya cire mana kuma jahilci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu arziki wanda zai amfane mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.